Fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa shugaban ƙasar Nijar ya kammala rangadin da ya fara a tsakiyar makon jiya a ƙasar Turkiya, inda ya halarci wani babban taron ƙasa da ƙasa akan batutuwan da suka shafi sha'anin diplomasiya. Sannan Mohamed Bazoum ya tantauna da shugaba Recep Tayyip Erdogan akan hanyoyin ƙarfafa hulɗar Nijar da Turkiya a fannoni da dama. Jaridar ta ce shugaban ya kuma yi amfani da wannan dama don ziyartar kamfanonin kera bindigogi da na jiragen yaƙi da motocin soja haɗe da na'urorin yaƙi. Jaridar L'Enquêteur na cewa hukumomin Nijar sun kama mutanen da ake zargi da yunkurin juyin mulki, waɗanda suka hada da tsohon magajin garin Namaro Munkaila Saini Musa, da wani soja mai ritaya a jidan Chef Major Ahmadu Sale, da wani tsohon dogarin fadar shugaban ƙasa kuma direban tsohon kwamandan rundunar mayaka Janar Mumuni Burema, sai Kaporal Chef Adamu Maman Mansur, wanne ya rasu jim kaɗan bayan da aka kama shi a makon jiya. Jaridar ta ce Laftana Baguma da ke kulle a kurkukun Sayi sakamakon samunsa da hannu a yunkurin juyin mulkin ranar 31 ga watan Maris na 2021 shine ake zargi da kitsa wannan sabon yunkuri. Mafarin fito da shi daga gidan yari don mayar da shi hannun rundunar tsaron jandarmomi da ke birnin Yamai. Jaridar Eco du Monde ta ce mazauna tsibirin tafkin Chadi da waɗanda ke kewayen tafkin sun fice daga matsugunansu bayan da wasu waɗanda ake kyautata zaton 'ya'yan Boko Haram ne suka umarci manoma da masunta da makiyayan da ke wannan yanki su gaggauta ficewa. Jaridar ta ce wasu majiyoyi sun ayyana cewa ƙungiyar ta'addancin ta ɗauki wannan matakin ne saboda fargabar yiwuwar jami'an tsaro su ƙaddamar da babban farmaki a tsibirin na tafkin Chadi. Jaridar Air Info na cewa kotun ɗaukar ƙara ta ɗage shari'ar da ya kamata a yi zamanta a jiya Litinin a tsakanin babban editan jaridar Lebanon Musa Aksar da waɗanda ke zargin ɗan jaridar da goga musu kashin kaji a labarin badakalar nan ta kuɗaɗen makamai a ma'aikatar tsaro ta ƙasa. Jaridar ta ce a yayin da yake bin diddigin wannan labari, Musa Aksar ya ruwaito cewa wasu mutane sun salwantar da biliyan sama da 70 na kuɗaɗen sefa da aka ware domin sayan makamai. A maimakon lauyan gwamnati ya bi salsala domin gano zahirin abubuwan da suka faru, sai aka zargi ɗan jaridar da yi wa wasu mutane ƙage, hukuncin da lauyoyinsa suka ce ba su gamsu da shi ba, mafarin ɗaukaka ƙara. Waɗannan ɓangarori za su fafata a ranar 11 ga watan Afrilun 2022.